أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. الحمد لله.
بارك الله فيك يا حافظ كتاب الله. آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وذريته وأزواجه وأتباعه إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi maza da mata, musamman kuma iyaye mata ‘yan uwanmu waɗanda muka haɗu a wannan makaranta tasu a wannan birni na Abidjan, fadar gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire. Ina wa kowa da kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, ma'abocin ni'ima da falala, wanda ya ni'imta mu da wannan dama ta haɗuwa da ku A farfajiyar wannan makaranta domin gabatar muku da nasiha, sannan kuma da shaida alkhairin kammalawar waɗansu daga cikin ku mata na karatu ko na wani zango na karatu a wannan cibiya ta ilimi da wannan makaranta ta alkhairi ta ilimantar da ku. Muna yin addu'a Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya albarkaci ilimin da kuka samu, ya albarkaci tarbiyyar da anka koya muku, ya sa kai ya alkhairi ga iyayenku da suka yi muku tarbiyya da mazajenku da suka ba ku dama kuka yi karatun nan, ya kuma albarka ga 'ya'yanku da zuriyarku waɗanda ku kuma za ku yi musu tarbiyya. Yana daga cikin abin da ke ƙayatarwa kuma ke ƙara wa addinin Musulunci ƙarfi ta fuskar wayewa akan addinin shine ilmantar da mata da samar da cibiyoyi na ilmantarwa irin wannan, wanda 'ya'yan musulmi mata da matan musulmi masu aure da iyayen musulmi har da tsofi za su riƙa zuwa suna koyon ilimi na addini. Ilimi na addini nemansa ba sunna ba ne, ba mustahabbi ba ne, wajibi ne kuma ɗaya daga cikin wajibai na musulunci, wanda Allah Maɗaukakin Sarki baya uzuri wa kowa akan ya neme shi. Wahayi na farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar ga wannan al'umma ta zuciya da harshen annabinta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine a yi karatu. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu Annabi sallallahu Alaihi wasallama yana bauta a cikin kogo, amma kuma da Allah ya zo saukar da wahayi sai bai karfafe shi akan yin bautar ba, bai karfafe shi akan zaman da yake yi a ciki ba, duk da cewa yana ɗaukan dareku da yawa, yana kwana, yana wuni, yana ibada, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito a cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Ilm. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kogon Hira ya tahannathu fiha al-layali zawatil adad, yana ibada a ciki, yana bauta na waɗansu kwanaki. Amma kuma Allah Maɗaukakin Sarki da ya zo masa wahayi na farko sai ya ce da shi da karatu zai fara, ba da ibadar ba. Alaramma, ayar farko a surar farko a wahayin farko a cikin Alƙur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Na'am.
خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم.
Na'am.
الذي علم بالقلم.
Na'am.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Waɗannan ayoyi guda biyar su ne farkon wahayi da aka saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda dukkansu babu magana akan ibada ta aiki sai ibada ta ilimi. Babu magana akan tauhidi da kalmar shahada sai ilimi, saboda tauhidi da kalmar shahada da aƙida ba ta inganta sai da ilimi. Fa'alam annahu la ilaha illallah.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Na'am.
والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Haka kuma ita ma ibada da za a yi ta da gaɓoɓi, dukansu su ma ba sa inganta sai an yi su a bisa ilimi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in ya koyar da sallah sai ce a yi ta akan ilimi. Sallu kama ra'aytumuni usalli.
Idan ya aikin hajji sai ce duk wanda zai aikin hajji ya yi bisa ilimi irin yadda ya ga yana yi, lita'khudhu anni manasikakum. Da ya zo yin alola sai ce man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, duk wanda ya alola irin wannan alolar tawa. Idan ya zo wanka sai matansa su riƙa sa ido suna gani ya yake wankan, saboda a koyar da al'umma su yi wanka bisa ilimi. Idan ya zo yin azumi sai ya yi azumi yayin da sahabbansa suke rawaitowa suke nakaltowa ga yadda yake yin sahur, ga lokacin da yake yin sahur, har da ƙididdige daƙiƙoƙi na gwargwadon abin da yake ɗauka tsakanin sahur zuwa kiran sallah, da kuma yadda yake gaggauta shan ruwa, da kuma abubuwan da ya faɗa dangane da azumi. Idan mutum yana azumi kar ya yi kaza, kar ya yi kaza, idan ba haka ba yana ƙishin ruwa da yunwa ta wofi. Duk wannan saboda a san da cewa ita ibada tsagwaronta ba ta zama ingantacciya sai idan an yi ta ne bisa ilimi da dacewa da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna muhimmancin da ilimi ke da shi, wannan ke nuna wajabcin da ilimi ke da shi. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne, wajibi ne, tilas ne akan kowane musulmi. Idan an ce kowane musulmi, yashmalu dhakara wal untha, ya hada da namiji, ya hada da mace, ya hada da babba, ya hada da yaro, ya hada da kowa. Matukar kai musulmi ne, to neman ilimi na addini ya zama wajibi a kanka. Inda a ce a bauta wa Allah kadai shine gaya ba tare da sani ba, da an ɗora Annabi sallallahu alaihi sallama akan abin da yake kai na ibada kawai sai a ce da shi yanzu je kai sallah. Amma ba a ce da shi je kai sallah ba, ba a ce da shi fara ba da zakka ba. Duk waɗannan ibadan ta hanyar ilimin ne ya ji su daga baya, a kaɗan a kaɗan, har sai da ya zama Allah ya karantar da shi ya fi kowa sani. To shi yasa kuma ilimi na mata bai yi ƙasa a muhimmanci ba a addini da ilimi na maza. Yadda Allah ya farlanta wa maza su koyi addini, haka ya farlanta wa mata su koyi addini. Yadda Allah ya farlanta wa maza su karantar da kansu da junansu, haka ya farlanta musu su karantar da matansu da 'ya'yansu. Kuma umarnin Allah na cewa mazaje su tsare kawunansu da iyalansu daga wuta ba zai cika ba har sai sun karantar da su yaya ake tsira daga wutar. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu,
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kawunanku kuma ku tsare iyalanku daga wuta. Ba yadda za a yi mutum ya tsare kansa daga wuta sai ya sanya wutar take, me yake kai mutum ga wutar, me yake tserar da mutum kuma kar ya fada a wutar. Wannan kuwa shine sanin hukunce-hukuncen Allah da kuma sanin abin da ke fusata Allah don a guje masa, da sanin abin da Allah ya yarda da shi domin a zake masa. Shi yasa kuma a tsarin karantarwa aka wajabta wa maza su ilmantar da matansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fara karantarwa a duniya mace ce, wanda ya karantar na ƙarshe a duniya mace ce. Ranar da aka yi masa wahayi na farko a duniya, yana dawowa bai fara karantar da kowa ba a duniya sai matarsa. Waɗannan ayoyi na Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kafin Abubakar ya ji su, kafin Umar ya ji su, kafin Uthmanu da Ali su ji su, kafin sauran mutane cikin sahabbai su ji su, sai da Nana Khadija ta ji su. Kuma ita ce ma Ta lalubo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hanyar da zai gano matsayinsa, ya gano cewa shi annabin Allah ne, saboda a nuna maka muhimmancin karantar da mace. Sannan hadisi na ƙarshe a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na abin da ya faru gare shi a lokacin da ya bar duniya, daga Nana Aisha ya zo a ɗakinta, kuma a tsakar ɗakinta, kuma yana kwance yana kishingiɗe a kan ƙirjinta ya cika. Nana Aisha ita ce ta ruwaito hadisin abin da ya faru na ƙarshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin da ɗan uwanta ya zo da aswaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna da idonsa cewa yana sha'awar yin aswaki. Nana Aisha saboda zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam da gane tsarinsa na rayuwa, ya sa har ta gane cewa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Ai ba magana yayi ba, ba ishara yayi da hannu ba, amma tsabar ƙwarewarta akan ilimin zamantakewa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama tana cikin waɗanda suka fi kowa sanin manzan Allah a duniya sallallahu alaihi wasallam. Har alamomi idan ya nuna tana iya ganewa. Ta ce da shi, akhudhuhu laka, kana buƙata in karɓa maka ne? Ba eh ya ce mata ba, shi ma da ishara ya nuna mata alamar yana so. Ta karɓi wannan aswaki, ta tattauna da haƙorinta, ta kuma sa masa a bakinsa, har take cewa ƙarshen abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga bakinsa shine yawuna. Sai ya zama abubuwan da ya yi har a ƙarshe-ƙarshe, har lokacin da ya ɗaga hannunsa, lokacin da yake cewa balin rafiqil a'la, har a wannan lokacin Nana Aisha tana sa masa ido, tana koyo gare shi. Sai ya zama abu na ƙarshe da ya fita a bakinsa da abin da ya faru lahazatul akhira, al-lahazatul akhira ta rayuwarsa, Nana Aisha ce ta rawaito mana, kuma ya zama ta fita a ɗakin, ta bar shi, shi yana zaune a ɗakin, kuma ga daga ɗakin zai ci gaba da zama a cikin kabarinsa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Wannan duk yana nuna maka muhimmancin karantar da mace. Inda namiji ne ya fi dacewa a wannan lokacin na ƙarshe ya zo, da Allah ya turo namiji a wurin, amma ga 'yan uwansa, ga kuma makusantansa, ga waɗanda suke taya shi jinya ko su ɗauke shi su kai shi masallaci. Amma wannan lokaci na ƙarshe ba wanda ya halarci wannan lokacin sai ya mace, ita ce Nana Aisha. Don haka karantarwar farko tasa Nana Khadija mace, karantarwarsa ta ƙarshe a duniya Nana Aisha mace. Wannan ya nuna cewa duk mutumin da bai damu da ilimin matarsa ba, ba ƙauye ne a addinin musulunci. Duk mutumin da bai damu da ilimin 'yarsa ba, baƙo ne a addinin musulunci. Duk mutumin da bai damu da ilimin yarinyar da yake nema ya aura, shin tana da wata wayewa akan addini ba, to wannan shi kansa ba wayayye ba ne a cikin addinin musulunci. Wayewa ta addinin musulunci ita ce wayewar da aka gina ta akan ilimi, akan fahimta. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mutane akan su ladabtar da mata na tarbiyyar addini, sannan su ladabtar da su na ilimin addini. Wannan amana ce da Allah ya ɗora akan dukkan mutane. Ba ma matar da mutum ya aura ba fa, ba ma 'yar da mutum ya haifa ba fa, ba ma fa mahaifiyar da ta haifi mutum ba, a'a, baiwarsa. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da haƙƙi a karantar da ita. Duk wanda ta zo gida, in dai gidan na ilimi ne, to akwai lada na musamman da aka keɓe wa wanda ya bar baiwar gidansa ta ci moriyar ilimin gidansa na sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Musa, ya tabbata cikin Sahih Bukhari, na manta sahabin wannan hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa thalathatul lahum ajran, mutum biyu daga cikin musulmi suna da lada guda biyu. Allah zai ninka musu lada na karon farko, ya sake kuma sa musu wata ladar ta musamman sakamakon abin da suka yi na musamman. Mutum na farko shine rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyyihi thumma amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutum na biyu shine al-abdul mamluk yu'addi haqqallahi wa haqqa mawali. Mutum na uku shine rajulun indahu amatun fa'addabaha fa ahsana ta'dibaha wa 'allamaha fa ahsana ta'limaha thumma a'taqaha fatazawwajaha. Yace mutum na farko shine mutumin da Ya zanto yana cikin Ahlul kitabi, ya yi imani da Annabi Isa ɗan Maryam, da yana Kirista, sai ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama musulmi. Da mutumin da yake ba Yahude, ya yi imani da Annabi Musa ɗan Imran, sai kuma ya zo ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wannan yana da lada biyu, ladan imani da annabinsa da kuma ladan imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In kuma ya ƙi yin imani, to shi kuma sai kuma a tara masa laifi guda biyu. Sannan haka kuma mutum na biyu shine mutumin da yake bawa ne a gidan ubangidansa, ya kiyaye haƙƙin Allah sannan ya kiyaye haƙƙin ubangidansa. Gashi musulmi zai yi sallah, gashi musulmi zai yi ayyuka na ibada na farilla, sannan kuma ba zai gudu ba daga gidan ubangidansa, ba zai ƙi yin aiki ba ko ya kasala a gidan ubangidansa, sai ya sauke haƙƙin Allah kuma ya sauke haƙƙin ubangidansa, sai Allah ya bashi lada biyu. Sannan mutum na uku shine mutumin da yake da baiwa, ama baiwa, ba 'yarsa ba, ba danginsa ba, ba 'yar uwarsa ba, ba kuma matarsa ba, a'a, baiwa take, kuɗi ya ɗauka ya siyo ta kamar yadda ake sayan akuya. A madadin ya wulaƙanta ta, sai mata ladabi da tarbiyya irin ta addinin musulunci, sannan ya ilimantar da ita ilimin addini, sannan daga baya kuma sai ya ‘yanta ta ya aure ta. Ce wanda yana da lada biyu, ladansa ta ilimantar da ita addini da kuma ladansa na ‘yanta ta da kuma aurenta. To kaga idan har aka ce mutum ya ilimantar da baiwa a gidansa, to ya kuma ga ilimantar da ɗiyar da ya haifa, ya kuma ga ilimantar da matar da ya aura. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da dukkan matansa. Nana Aisha ta zama ita ce a wurin malaman tarihi afqahun nasi alal itlaq, matar da ba a taɓa yin mace mai ilimi ba a duniya irinta, wanda har al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri yake cewa law jumi'a ilmu ummahatil mu'minin ma'a ilmi Aishata latarajjaha ilmuha, walau jumi'a ilmu nisa'i ilmu nisa'il alami ma'a ilmiha latarajjaha ilmuha. Da za a haɗa ilimin na Aisha da ilimin sauran matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda 10, sai ilimin ta yarin jayi nasu. Yace kai da ma za a haɗa ilimin na Aisha ita kaɗai da ilimin dukkan matan duniya, sai na Aisha ilimin ta yarin jayi sauran mata. A gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi wannan karatu a cikin shekara 8, shekarun da in ka haɗa ba su kai adadin shekarun firamare da sakandare ba. Amma a cikin tsakanin wannan shekaru Nana Aisha a cikin shekara 9 nake nufi, amma a cikin waɗannan shekaru Nana Aisha ta yi ilimin da ya ɗara ya zarce ilimin wadda aka sa ta tun daga naziri zuwa firamare, zuwa sakandare karama, zuwa sakandare babba, zuwa jami'a, zuwa gaba da jami'a, zuwa digirin digirgir, har ta zama Farfesa. Da za a tara matan duk duniya su kai haka, ba za su kai ilimin Nana Aisha ba da ta yi a cikin shekara 9 a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna cewa ilimin mace bai da iyaka. Inda zaka gane wannan shine ka kiyasta yanzu matar da ka sani yanzu ta yi ilimi ta zama Farfesa. To wani zai iya cewa ya za a tara wa mace ilimi har ta zama Farfesa? To inda duk matan duniya za su zama Farfesa, a tara ilimin nasu bai kai ilimin Nana Aisha ba. Ashe ilimin mace bai da iyaka. Don haka ka karantar da mace, ka ba ta dama ta yi karatu, ka ba ta dama ta waye, kuma kowane wayewa ƙasa yake da wayewar addini. Duk matar da ta yi ilimin boko, ta karanci kimiyya, ta karanci fasaha, ta karanci wacece, duk abin da ta karanta, idan ba ta yi ilimin addini ba jahila ce. Kuma idan ba ta san Allah ba, wannan duk abin da ta sanin aikin banza ne a wurinta, aikin banza ne a wurin mijinta idan an je lahira. Dukan ku mata kuna buƙatar sanin idan an kwantar da ku a kabari me za a tambaye ku. Ba za a tambaye ki ki kawo certificate ba, ba za a tambaye ki aji nawa kika yi ba, ba za a tambaye ki digirin ki nawa ba. Abinda za a tambaye ki akan Allah ne, akan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, akan addinin musulunci ne. Shin kin san Allah? Shin kin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin kin san addinin musulunci? Shin kina bautawa Allah bisa ilimi da wayewa, ko ke kina bautawa Allah ne akan yadda kika ko kuma yadda kika ga ana yi, ko yadda ke kike so? Saboda haka ya ku yan uwana mata, ku ƙara mai da hankali da jajircewa akan wannan ilimi da kuke koyo.
Ku kuma ƙara mai da hankali wajen ganin cewa kun isar da wannan ilimi zuwa ga 'ya'yanku, wannan tarbiyyar ta wuce iyakanku, ta zarce har zuwa 'ya'yanku da zuriyarku, saboda a rinka gane amfanin ilimi. Babban amfanin ilimi shine aiki da shi. Da yawa daga cikin mata shine za ta yi ilimin, amma mazaje da yawa suna jin kyamatar auren mace mai ilimi in ilimin ya yi yawa, saboda in ta zo za ta yi girman kai da ɗagawa wa mijinta. Sannan da yawa daga cikin mata za su yi ilimi, amma ilimin na gefe, aiki kuma yana gefe. To duk mutumin da ya yi ilimi, iliminsa bai masa amfanin ya yi aiki da shi ba, ilimin ya zama na banza. Nana Khadija da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara karantarwa, ta yi daraja ne ba don yanayin ilimin ba, don yanayin biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi fice a cikin mata da har ake mata kirari da cewa almar'atu allati lam ta'si zawjaha tarfata ayn. Ita ce matar da tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta har ta kwanta dama ta yi wafati, ba a taɓa jin ranar da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi masa laifi ba. Babu wani hadisi ko ɗaya, babu wata riwaya ko ɗaya da take nuna yau na Khadija ta ɓata wa manzon Allah rai. Duk sauran matan zaka je hadisi da za a ce nan ta yi kure kaza, nan ta yi kuskure kaza. Amma na Khadija da ya zama ita ta fara ilimin, to ta yi aiki da ilimin, sai zama tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta da tarbiyyar ta ya same ta, sai ilimin ya ƙara mata tarbiyya, sai ya musuluntar da tarbiyyar. Idan ke baki da tarbiyya, ko ilimi ya zo ya same ki, ba zai gyara ki ba. Don haka ana so ne ya zama ilimi tare da aiki yake tafiya. Idan aka samu ilimi zalla babu aiki, to zai zama wannan ilimin ya zama kamar mathalil himari yahmilu asfara, sai zama mutane ba sa jin sha'awar wannan ilimin naki, sai ki riƙa jawo a sanadiyar ki ma ana sukar mata masu ilimi. Akwai mutane da yawa da zaka ji suna cewa kar ka auri hafizan Qur'ani. In ka auri hafizan Qur'ani mai izo 60, idan ta zo sai ta maka tsiya 60. So da ji take tunda yanzu ita hafiza ce, ita tafi kowa, don haka baka isa ka sa ta ko ka hana ta ba. Wannan ilimi bai yi amfanin komi ba. Iliminki amfaninsa shine aikinki da shi. Nana Aisha duk da an ce tafi kowa ilimi, amma tafi kowa kaskantar da kanta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai manzon Allah ya mata faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙi wata rana, ba da ita aka yi tafiya ba. Ta yi shiri, ta shirya gidanta, ta gyara gidanta, har ta kawo waɗansu hotuna ta sassa na waɗansu labulai, ta yi ado don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa sai ta ga ya ɓata rai. Damuwarta ba ita ce ta gaya masa, ta ce tubtu ilallahi wa rasuli, na tuba zuwa ga Allah, na tuba gare ka, me na yi? Na yi laifi ne. Sai ta damu, farin ciki sai ya koma ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ba na son ganin waɗannan zane-zane na halittu a cikin gidana. Ta yi sauri ta tumɓuke su, ta taya shi ma suna yayyankewa. Sai ta yayyanke su, ta mai da su matashi, ta mai da su dardumar ƙasa wanda ake takawa saboda kar su zama suna rataye. Wannan duk saboda aiki da iliminta ne. Inda ba don haka ba da sai ta ce ya za ka gwale ni, na yi maka abu kuma ka zo. Galibin mata haka suke. Amma in ta ga namiji ransa ya ɓaci, to hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba har sai lokacin da ta ga mijinta ya huce. Haka kuma Nana Aisha duk da tsananin kishinta akan sauran matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma in ta gane cewa abu zai ɓata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kiyayewa, tana taka tsantsan, saboda iliminta ya yi mata amfani. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye da ita suna zance, sai tana so ta ƙara girman kanta ta kuma rage darajar Nana Safiya, saboda ta ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙura ido yake kallon Safiya. Safiya tana cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama na musamman. Sai Nana Aisha ta ce hasbuka min Safiyata kaza wa kaza, ta'ani kasira. Ta ce a matarka Safiyan nan ga mata har mata, amma sai kuma gajera ce, ba tsayi. Ita tana nufin ita na da tsayi, waccan ba ta da tsayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata wannan abin da kika faɗa mummunar magana ce. Laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajatu. Wannan abin da kika faɗa ta yi munin da inda za a sa a cikin ruwan teku sai ta munana, sai ta bakanta, sai ta dulmuyar da wannan ruwa na teku saboda muninta. Nana Aisha ta yi sauri ta tuba, tana neman gafara a wurin Allah. Ba za ta masa izgili ba saboda iliminta ilimi na yin aiki ne. Tana jin kishi, amma kishinta ba zai sa ta kuma ta aikata abin da ba daidai ba ko ta saba wa mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama Yana tare da ita suna hira a ƙarƙashin wata inuwa, ya kishingida a kan cinyarta, ita kuma tana wasa da gemunsa. Matansa duk suka taru, kishi ya dame su. Sai ga Nana Fatima ‘yarsa alaihi salam radiyallahu ta'ala anha wa ardaha ta zo, sai suka ce da ita, ki je ki gaya wa babanki ai mana adalci. Wannan Aisha dukkanmu muna zaune a nan, ita kuma ta je ta tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce kaɗai mace. Sai na Fatima ta shigo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta same shi shi da Nana Aisha, ta tsuguna a gabansa, ta ce inna nisa aka yanshudnaka la'adla fi ibnati Abi Quhafa. Matanka sun ce in gaya maka su ai musu adalci, su wannan abin da ake ya ishe su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita, a tuhibbinani, kina ƙaunata? Ta ce ina ƙaunanka ya babana. Sai ce fa ahibbi hazihi, idan kina so na ki so wannan. Ya nuna Nana Aisha. Sai ta tashi ta dawo wurin su, ta ce kar ku sake aike na wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a harkar ku ta mata ta cikin gida, ba ruwana. Don haka sai matan suka tashi da kansu ƙarƙashin jagorancin Ummu Salama. Dama Nana Aisha ta ce ba wanda take iya tanka mun da ja da ni sai ita, saboda tana da fasahar magana kuma tana da wayewa tunda ta zauna tare da mijinta Abu Salama, kuma ta fi kowa daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama samun wayewa na zaga duniya, domin ita ta yi tafiye-tafiye har ta taho nan Afirka, sun zo Habasha tare da mijinta Abu Salama. Don haka tana da wayewa da iya magana. Sai ta jagorance su, suka zo suka tsaya, sai ta fara magana a gaban Nana Aisha, tana cewa da ita, ke ce kaza, ke ce kaza, ke ce kaza. Nana Aisha ta ce faja'altu anzuru ilaiha wa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ban rama ba, ban tanka ba, in na kalle ta ta faɗi magana ɗaya ina da amsa, amma ba zan ce uffan ba, saboda ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yarda in rama, idan bai yarda ba ba ruwa na, ba zan rama ba. Kaga mace ta gari kenan, ilimin ta ya mata amfani. Bata tsaya ta firgita ta ture shi ba, yana kwance a kanta. Shikenan ita kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta ga ya daga kansa, ya bata dama kenan tana iya ramawa. Daga nan ne ta miƙe, ita ma ta fara caccakar su har sai da ta sa Ummu Salama ta yi shiru, Zainab ma ta amsa ta sa ita ma ta yi shiru, hatta askatata, har sai da ta sa ta yi shiru ta kasa magana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kun ga innaha ibnatu Abi Quhafa, ita ce yar Abu Quhafan da kuke faɗa. Wannan ilimin na Aisha ne ya jawo mata wannan matsayin a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zama Annabi yana son zama wurin ta, ko kuma yadda take aiki da ilimin ta wajen tarairayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da faranta masa. Ai ba karatu take biya masa ba, a wannan zaman da suka yin hira take masa da ɗauke masa kewa, ba karatun hadisai ko ayoyin Alkur'ani ake yi ba a lokacin. Don haka idan duk karatunki da ayoyinki, idan baki san yadda zaki sa mijinki ya ji daɗin hira da ke ba, ya ji daɗin zance da ke ba, ya ji cewa idan yana magana da ke yana magana da mai fasaha wanda ta iya magana mai daɗi, to wannan karatu naki bai miki amfani ba. Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah albarkaci karatunku. Nasiha kenan gare ku.